Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 17. A ɓangaren Abba kam, barazanar rashin barci da ya fuskanta a daren jiya ce ta kai sa ga makara. Sai kusan 8 ya farka. Farkawar ma ba kai tsaye yi ta ba, masifar momi ce da ta dawo asibiti ta gansa yana barci ta farkar da shi. Yanzu wannan wani kalar rashin mutunci ne haka, Hadiza? Ina tsaka da barci ki zo ki tada ni saboda rashin mutunci? Ni da kai a tantance mara mutuncin Abban Junaid. Yanzu dan Allah ko kunya baka ji ba, ɗanka namiji tilo na asibiti rai a hannun Allah, amma kai kana nan kana barci hankali kwance, baka je ka ga halin da yake ciki ba. Baka ɗauki wani mataki ba, kuma ga wanda ya aikata masa, to sai ka miƙe dan Asiya da ranta duk ba sa gidan nan. Yanda alamu ma suka nuna ba su kwana a cikinsa ba. What? Ya faɗa yana wantsalowa daga gadon, ƙirjinsa na wani irin bugawa. Hadiza, wace irin banzar magana ce wannan? Ita Asiya idan ta fita a nan gidan, gidan uban wa za ta je tunda ba ta ajiye kowa ba bayan nan ɗin? To wa ya san ko tana da wajen zuwan abu a duhu? Ga dai Hajiya mama can ta gama bincike ko ina na gidan idan ita da su Garba, amma babu komai kama da su al'umma ma sun nuna dama da shirin hakan tare da su, don duk sun tattare kayansu masu mahimmanci daga sashen. Kutumar bura uban nan kai yasa Abba ya danna ashariya tamkar ɗan gidan maguzawa. Ita kanta momi jin ashariyar tasa sai ta zaro idanu waje. Hannu ya sa ya kingije ta tare da fuskar sandar sa yau waje. Tun daga sama yake hango su kawo Bello tsaye cirko-cirko a falo cike da tararrabi. Bai iya tanka masu ba, tsabar rikicewar da ya fice da sassarfa duk da azabar da yake ji sabuwar kafar sana masa. Tabbas babu alamar Ummi da 'ya'yanta a gidan. Wannan al'amari ya matuƙar hautsa na kan Abba. Babu shiri ya shiga bige-bigen waya kafin ya tattara ya bar gidan ba tare da ya tuna da ƙarin sallar asubar da ke a kansa ba, bayan sallolin jiya da bai sauke su ba har yanzu. Yayin da ya bar 'yan biki na ta kace na ce akan wannan al'amari, har da masu yi ma 'ya'yan Ummi da ita kanta addu'ar tsiya, suna mai goranta mata asalinta. Oho, ba ma ta san suna ba, su aiki ya sama. A ɓangaren Hibba kam, masta na fita babu jimawa ta ji sallama a ƙofar ɗakin tare da nokin. Sam jikinta babu wani ƙarfi don yunwa take ji matuƙa ga rashin ƙarfi. Hakan yasa tun bayan fitarsa bata motsa daga inda take ba. Tunanin shi ne ya sake ko dawowa saka ta hararar ƙofar tamkar idanunta za su fito. Ta kuma ƙin magana. Baba Saude da ke tsaye ta sake ɗan buga ƙofar da ɗaga murya sosai wajen sallamar. Dan zabura Hibba ta jin muryar mace. Ta amsa da ƙoƙarin son tashi, sai dai kafin ma ta tashin Baba Saude ta ji an amsa mata har ta shigo abin ta ɗauke da tire. Wani irin daɗi ne ya tsarga zuciyar Hibba ganin mace, macen ma babba da za ta iya kira uwa ko kaka. Sannu mama, ta faɗa cikin girmamawa. Murmushi Baba Saude ta yi mata tana ajiye tiran. Yau waɗiyata, sannu kin ji? Yaya ƙarfin jikin naki? Da ɗan mamakin jin abin da ta ce Hibba ta dube ta. Har za ta magana sai kuma ta fasa, ta amsa da alhamdulillahi mama. Baba Saude ta ce masha Allah, Allah ya ƙara afuwa kin ji? Babana ce ga abinci ki ci. Babana? Hibba ta maimaita sunan a zuciyarta tana gyaɗa wa Baba Saude kai ba tare da ta sani ba. Baba Saude da har cikin ranta kallon mara lafiya take ma Hibba saboda yanayinta ta fice abinta ganin kamar ba ta son hayaniyar. Jin ƙarar rufe ƙofar ya sa Hibba ɗan zabura tana ƙoƙarin dakatar da ita, sai dai ina har ta fice abinta. Kanta ta dafe tana cije lips nata don takaici, sai kuma ta duba tiran abincin da ƙamshin sa ya gauraye ɗakin tun kan ma ta buɗe. Cikinta ta shafa don babu abin da ya fi buƙata a yanzu kamar abincin. Hakan ya sa ta miƙe ta nufi tiran da tunanin abincin kawai za ta ci ta samu ƙarfin yin tunani akan halin da take ciki a yanzu. Lafiyayyen abinci ne da ƙamshinsa kawai ya isa saka ma'abocin ganinsa kwaɗayin fara ci. Duk da zuciyarta na gargaɗe ta da cewar kar ta ci na ɗan homo ne, sai ta kasance ta kasa daurewa saboda yunwa. Jikinta har ɓari yake yi, ta haɗa ruwan ti duk da bai wani dame ta ba ta fara sha. Dan ta san yadda yunwar nan ta ci ta shine kawai za ta fara sha ta samu natsuwa. Agwa cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala wata irin zufa ta fara karyo mata. Yadda yake ratsa jijiyarta yasa dole sai da ta kai kwance na wasu 'yan mintuna, sai da ya nutsu a cikin jikinta sannan ta sake miƙewa ta hau cin lafiyayyen breakfast ɗin shi ma. Alhamdulillahi ta faɗa a hankali jin uwar hanjinta ta ɗauka. Hakan ya sa ta miƙewa zuwa saman gadon ta sake kwanciya, ƙananan zufa na ci gaba da tsatsafo mata. Idanu ta lumshe don zuwa yanzu hankalinta ya fara dawowa jikinta, sai kuma kwakwalwarta ta shiga kai kawon lissafi da tariyo abin da ya faru jiya akan bin bayan Abba da ta yi. Idan har lissafinta ya yi daidai tun farko, dama AG da Abba tare suke. Da farko ta shiga rayuwar 'yan sanda a dalilin jefa ma masu power right na'urar bibiya. A dalilin bincike da suka yi a kanta suka gano ita ɗin wace ce kuma diyar wane ne. Ta wannan hanyar AG ya san tana da alaƙa da Abba abokin shedancinsa. Za ta iya yiwuwa ya sanar masa komai da ya faru, shine shi kuma.
Ya yi amfani da wannan damar wajen saka AG ya ci gaba da amfani da ita wajen bata ayyukan masta da suka ce yaran su ne. Su kuma za su dinga samun sirrin yan uwanta da ummansu ta wannan hanyar, suna masu illa da suna suna bata kariya ba tare da sun farga ba. Tabbas babu tantama wannan lissafin nawa haka yake. Dan alamu ya nuna lokacin da na tracing wannan shu'umin shegen jami'in can ne ya sanar masa, shi yasa ya gudu. Shi kansa sun maida shi wawa, suna amfani da shi da ƙuruciyarsa wajen gina kansu da wargaza shi ba tare da ya sani ba. Wannan ita ce matsalar da matasanmu suke fuskanta a wannan lokacin. Kuɗi da rashin aikin yi ne rauninsu, azzaluman kuma sun ɗauki suna da kuɗi da faɗa aji a hannunsu, sai suke amfani da wannan faɗa ajin da kuɗin da matasan ke kishirwarsu su jawo su a jiki, suna amfani da ƙuruciyarsu wajen saka su zama 'yan ta'adda. Shi ma da alama wannan tarkon ya faɗa. Ya Allah, ta ƙare maganar da dafe kanta da ya sara mata. Duk da sun ce amfani suke da shi su gama mora su yadda dole ne ta tona ma gai ɗin nan asiri ma duniya shi da ubannin gidan nasa. Hakan na nufin kuma za ta ci gaba da zama a wajensa kafin burinta ya cika. Idan kuma ta zauna yayinta da umminta da ke a cikin tarkon su Abba fa, kuma hakan ba zai yiwu ba sai ta kasance da su, su ma ta sanar musu gaskiyar shirinsa. Amma kuma wannan mutumin ba zai bar hakan ta faru ba, don bai sato ta nan da don ta kuɓuta ba, saboda duk yana cikin shirin Abba na wargaza rayuwar ahalinta. Hannu ta kai ta share hawayen da suka silalo mata, sai kuma ta tashi zaune tare da miƙa ta hau Safa da Marwa a cikin ɗakin. Lissafin Abba shine sai 'ya'yansa sun samu ciki zai fara salwantar da rayuwar yayyinta. Hakan na nufin dole ce wani abu kafin nan da wata guda kenan. Babban abin da za ta yi ko shine nutsuwa ta fahimci nan da ɗin da aka kawo ta. Na biyu, ta iya ƙoƙarinta na tattara bayanai akan wannan mutumin a cikin wata guda ɗin nan, shi da iyayen gidansa. Na uku, duk tsanani kar ta ba ma kowa wannan binciken, idan ta kammala sai yayi Abubakar. Na huɗu, duk yanda za a yi ta yi ƙoƙarin yin magana da ko ɗaya daga cikin ‘yan uwanta ne. To amma ta yaya, tunda shi da kansa ya tabbatar mata ko za ta shekara neman su ba za ta samu ba. Ya rabu ka a gaje ni, ta faɗa tana dafe kanta. Cikin sauri ta ɗan zabura, sai kuma ta saki murmushi saboda tuno wannan dattijo da ta kawo mata abinci. Tabbas in har tana da waya da ita ya kamata ta yi kiran, a kuma sirrance ba tare da tsohuwar ta sani ba. Kenan zan sato wayar, ta faɗa a fili tana yar dariya farin ciki zuwan mafita ta farko a gare ta. Kai tsaye gidan AG Abba ya nufa, don ya san yau ranar hutu ce baya a station. Kasancewar ba su cika haɗuwa a gidajensu ba, yasa da ƙyar mai gadin gidan AG ya yarda ya masa sallama da shi. Don ya kira wayarsa ya fa ƙirga amma ba ta shiga. Cikin takaici AG ya fito don ya yi zaman yin breakfast ne, mai gadi ya sanar masa zuwan bako. Turus ya na ganin Abba, sai dai tun da ya gansa babu damar komawa, dole ya karaso inda yake yana faɗin. Alhaji Halilu, wai da ma kai ne? Kai kawai Abba ya iya kaɗa masa kafin ya ce, AG akwai babbar matsala fa. Sauran dakatar da shi AG yana ɗan wange. Alhaji Aliyu, ka yi haƙuri. Magana nan ba ta nan bace ba, ina ga shigo ciki har motar ka. Babu musu Abba ya koma mota, mai gadi ya wangale masa gate bisa umarnin uban gidansa. Ko da ya fakin ciki suka shige babban falon baki na gidan. AG na niyyar fita domin kawo masa wani abin taɓawa, Abban ya dakatar da shi. AG ko sha duk AG ci ko sha duk ba shi ba ne a gabana ba. Yanzu zo mu yi magana. Alhaji Aliyu, kana da rudani kai dai, dan Allah kwantar da hankalinka, don na san tatsuniyar gizo ba ta wuce koki dai. AG ba za ka gane ba, kai dai zauna ka ji me ke tafe da ni kawai. Babu musu AG ya koma ya zauna, Abba da ke a firgice ya fara masa bayani, muryarsa har rawa take yi. Asiya da 'ya'yanta sun bar gidan a daren jiya, zuwa yanzu kuma ba mu san ina suke ba. Hakan ya sake tabbatar min yaron nan masta ne ya taimaka musu. Katse sai ya ji yayi da faɗin, masta kuma Alhaji Halilu, wani kan me yasa duk kake zargin masta ne? Ta yaya zai taimake su, me ribarsa? Bayan ka sani na sani akwai cikakkiyar takun saka tsakaninsa da 'yarsu ma. To kai meye ma na damuwa da tafiyar tasu ne? Ba dama ta samu ba na hawa kan dukiyar da kake dakon tsawon shekaru ka ci karanka babu babbaka a tunaninka kenan, amma daga abin da ya faru zuwa yau ka auna da hankalinka da ka fahimci inda alƙiblar yaron nan ta dosa mana. A wannan karan da alama burgar banza kake yi baya tare da kai, dukiyar nan kuma da kake ganin zan ci da cikin sauƙi ba za ta ci ba. Ko ka manta duk kadarorinsa sunayen 'ya'yansa da ya sa matsayin next of kins, wasu kuma sunan Asiyar nema. Ha, wannan gangan ne Halilu. A yanda na raini masta ni da abokin aiki na bai isa zille mana ba ya maida mu abokan takun sakarsa ba. Ai kai ma ka san ko a gidan giya akwai babba. Maganar dukiya kuwa shi da kansa ma zai mana aikin. Ni duk ban Musa maka kun raini masta da wani bula-bula ɗin zancen ka ba. Yanzu so nake ka kira sa ka bugi cikinsa ko za mu san inda su Asiya suke. Sannan duk yanda za a ina son ka sama min aikin ma'aikacin banki da zai min aikin sirri, kuɗaɗen da ke account ɗin Aliyu, sira account ɗina baki ɗaya, ka kuma saka shi masta ɗin nemo mana lauyan Aliyu duk inda yake. Maganar kiran masta ba damuwa bane ba, haka ma zancen canja kuɗi zuwa account ɗinka ko shi zai iya mana wannan aikin. Matsalar ɗaya ce, ka yarda masta ba zai zama shashasha akan mace ba, macen ma ƙaramar yarinya kamar ɗiyar ɗan uwanka. To na ji, na yarda, kira shi, Abba ya faɗa ba dan ya yarda ɗin ba, har cikin rai dan yana ji a jikinsa Hibba ta yi shu'umancin na mata akan masta, sai dai shi ya ji tsananin yardar da ya ba mai masta ɗin ne yasa bai fahimta ba. Kiran masta ba zai yiwu a yanzu ba, amma zan tura masa sako da kansa zai biyo lokacin da ya ga ya dace. To ashe kuwa yau a gidanka zan kwana, Abba ya faɗa kansa tsaye. Gidana kuma? Ƙwarai kuwa, don babu inda zan je sai na tattauna da masta. Alhaji Halilu, kai fa san baka da haƙuri. Maganar zama a nan ba zai yiwu ba, ka je zan same ka gidan hutawarka ko kuma mu haɗu wajen su Alhaji Alu. Kawai je ka shirya shirya, ina jiran ka mu tafi tare. Dan tsaki Eji ya ja dan Abba ya takura masa, sai dai babu yadda ya iya, dole ya ce ya jira Santo. A ɓangaren Hibba kam, shawara da ta yanke ma zuciyarta ne ya sa ta sauka a gadon, ta nufi toilet. Fuskar ta wanko ta fito ɗaukar tire ɗin kwanukan da ta breakfast, sai ta fita da addu'ar Allah ya sa ya bar gidan. Babu inda ta sani, amma tsabar ƙarfin hali yasa ta yarda za ta gane. Ta ji matuƙar daɗin ganin baya falon. Kaɗan ta ɗan tsaya yi ma falon kallon tsaf sosai, tsarin sai mata kyau. Ga wani ƙamshi mai daɗi da ya sanya zuciya nutsuwa na tashi duk da mayataccen ƙamshin turarensa na neman dannewa. Tunaninta ya bata ba za a samu kicin a nan ba, don haka ta nufi da stairs ɗin kai tsaye. Tunda ta fara tako steps ɗin, su Adam da ke zaune a dining suna breakfast suka ɗago kusan a tare. Hibba da ke sakowa ta ɗan turus ganin matasan samari kusan bakwai. Su kuma waɗannan fa, ta yi tambaya a zuciyarta. Kai tsaye zuciyarta ta sake ayyana mata, kin manta menene aikin mai gida? Ba dole ki ga maza ba tare da shi ba. Tsaki ta ji a ƙasan makoshi tana ɓata fuska, akan labbanta ta ce asararru, tana ci gaba da sakowa. Su kuwa su Habib tuni sun maida kawunan su ƙasa tun kallo guda da suka yi mata. Tana sakowa step ɗin ƙarshe suka haɗa baki wajen faɗin barka da safiya anti. Anti, ta faɗa tana kallon su cikin ware idanu, sai kuma ta turo baki. Ku ji min mutane dan Allah. Rusa rusa da ku za ku wani kira na anti, wannan ai zagi ne. To fa ga mai gayya mai aiki, kun ga wata zuciya kira halitta, cewa Salis a hankali. Zungurinsa Zaidi yayi cikin magana ƙasa ƙasa ya ce, kar kai maganar banza. Matar babban yaya ce, akwai tazarar taku. A gafarce ni wallahi, subutar baki ce. Babu Sare da ke zaune daga can falo tana murmushi ta ce, kin ga manta da waɗannan shaƙiyan ɗiyata, ke da baki da lafiya, ai da baki fito bakin ma bar su zan zo na ɗauka. Sai da Hibba ta ɗan harari su Bahu da murguɗa baki, duk da ba wai jin me suke faɗa ta ba, sannan ta mai da dubanta ga Baba Saude tana sakin murmushi. A'a, babu komai mama, ai na ji sauƙi alhamdulillah, ina ne kicin ɗin? Cikin jin daɗin wayewar kan yarinyar da ko alamar baƙunta babu ta tare da ita, ta nuna mata hanyar kicin. Kan Hibba tsaye ta nufi kicin ɗin kuwa, komai kalfes tamkar ba girki aka kammala a cikinsa ba. Ganin hakan ya sa Hibba ajiye kwanukan a wajen wanke-wanke ta fara yunƙurin wankewa. Motsin wanke-wanken nata ne saka Baba Saude shigowa. Ya Allahu, yar nan ina ke? Ina wanke-wanke kina fama da kanki? Ki bar su su Habibu za su zo su wanke idan sun gama shiri da cin abincin nasu. Ai da yake yan daudu ne, Hibba ta ayyana a ranta, a fili kuma sai ta dan murmushi. Kar ki damu mama, zan wanke kawai, ina maza ina wanke-wanke, banda dai gidan naku a hagungunce yake. Baba Saude da ba fahimta ina Hibba ta dosa ta yi ba ta yar dariya ba ta faɗin, tab, ai in dai waɗannan can ne komai yi suke yi har girki. Babana musu horon tarbiyya mai kyau ai, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Dan kallon ta Hibba ta dan jin abin da ta faɗa, sai kuma ta saki guntun murmushi. Mama, iyayensu dai shi da ya same su daga sama ai ba a ce tarbiyyarsa ba. To yar nan ai shine iyayen nasu, dan dukansu da ke gani na shi ya wahala da su tun daga gidan marayu, yawancin su ma tun suna jarirai, tarbiyyarsa ce, horonsa ne, shine uwa a gare su, shine kuma uba, shine dangi. A samun mutum irin babana a wannan zamanin abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Allah dai ya saka masa da alkhairi ya ci gaba da dafa ma rayuwarsa. Karan farko da Hibba ta saka dai tana kallon Mama Saudan dan ba karaman dukan zuciyarta zancen yayi ba, sai kuma tunawa da fasikancin da Sa'abba ke aikatawa da shi da ta yasa ta juyawa tana taɓe baki. A ranta ta ce dan ya taimake su shine kuma ya ajiye su yana bata musu rayuwa kenan, Allah ya saka musu. Baba Sauda da bata fahimci abin da Hibba ta yi ba, ta ci gaba da bata labarin ƙoƙarin masta da jarumtarsa akan Scarlett na tsayawa rayuwarsu har suka samu ingantaccen karatu a fannin Islama da boko. Hibba dai kiɗa kai kawai take yi, dan zancen wani na shiga wani na fita ne kawai. Ita duk wannan tarin alkhairin nasa ba wai gani take ba sam, Yadda suke aikata da su Abba ta goge mata duk wannan farin nashi, baki ya maye gurbinsa. Sai dai cikin son bugar cikin Baba Saudan sai ta lalle ya ci sunan nasa Muhammad Shirin. Baba Saude ta yar dariya da faɗin, wai yar nan kin ko iya faɗar sunan, ni wallahi wahala yake min sunan nan nasa na Larabawa, shi yasa na fi ganewa kiransa da babana saboda asalin sunansa. Gaban Hibba ne ya faɗi, kenan sunansa ne Muhammad Shirim ɗin. Da sauri ta jiyo tana duban Baba Saude. Oh mama, bayan Muhammad Shirim ɗin yana da wani sunan yanka ne ashe? Baki Baba Saude ta buɗe za ta ba ma Hibba amsa. Habib ya shigo kicin ɗin wuf tamkar an jeho shi. Waya ya miƙa Baba Saudan. Baba masta na magana. Cike da farin ciki Baba Saude ta amsa wayar, ta kai kunnanta da faɗin, alo babana. Ba tare da Hibba ta san me ake faɗa ba. Ga can ta ga Baba Saude na gyaɗa kai da faɗin, to babu matsala babana, sai a dafa maka, Allah ya dawo da kai lafiya. Daga haka ta miƙa ma Habib wayar. A daidai nan kuma Sale suka shigo ɗauke da kwanukan da suka ci abinci. Ganin Hibba ke wanke-wanke suka zaro idanu waje. Anti da kanki, rufe asirin mu kar boss ya mana wal makalifatu. Cikin bata fuskar haushi biyu Hibba ta juyo tana duban su. Malami, ku bar wani kirana da anti, ni ba antin ku bace ba. Dariya kawai suka yi ba tare da sun ce mata komai ba. Sai ma Habib da ya sake faɗin, anti ki bar wanke wanken za mu yi please. Harara ta dalla masa, ya saurin ɗaura hannunsa saman baki yana faɗin, na tuba. Ɗauke kanta ta ba tare da ta tanka ba. Idris ya matsa ta can gefe yana tattare kannun rigarsa. Barato na miki ɗauraya kawai. Banza ta masa ta ci gaba da wanke kwanukan a cikin kumfar da ta ƙara ganin sun ƙaro kwanukan. Wannan taruwar tasu a kicin ɗin ya hana ta jin ɗayan sunan na masta. Hakan kuma ba ƙaramin takaici ya saka ta ba, shi yasa ta haɗe fuska har suka kammala wanke-wanken bata sake kula su ba. Sai sauraron hirarsu da Baba Saude da take yi. A ranta kuwa sai gulmarsu take wai sun cika surutu. Suna kammala wanke-wanken Baba Saude ta ce ta je ta huta, za ta ɗaura girkin rana. Cike da jin daɗin hakan Hibba ta ce za ta taya ta. Duk yadda Baba Saude ta lallaba ta akan ta bari sai ta ƙara jin sauƙi ta dage za ta yi. Fahimtar yarinyar babu ruwanta akwai sauƙin kai yasa Baba Saude barinta suka yi girkin tare. Kusan ma Hibbar ce ta yi komai kaɗan Baba Saudan ta taya ta. Har suka yi girkin suka ƙare tas, Habib na nane da su a kicin ɗin ya ƙi fita. Hakan ya ƙara ma Hibba takaici matuƙa don bata samu yadda take so ba. Sai dai cikin sa'a Baba Saudan ta fita jera abinci dining daidai. Habib ɗin yana fita a kicin ɗin saboda lokacin sallah yayi za su je masallaci. Harara ta raka bayansa da shi tana sauke numfashi don duk surutunta da rawar kai ta kula waɗannan samarin sun dama ta sun shanye. Sauran kayan da suka rage ta ɗauko ta fito zuwa dining ɗin ita ma. Tana tsaka da taya Baba Saude shirya kwanukan ta ƙarar waya Nokia. Da sauri Baba Saude ta nufi falo tana faɗin, to fa ke kira na ni Saudatu? Wani ɗan tsalle Hibba ta yi daɗi kamar zai karta, sai kuma ta yi saurin kama kanta ganin Baba Sauda ta dawo dining ɗin tana faɗin, to ni dai Bara'u ba na jin kasam. Na san dai so kake kai magana da Zaituna, gashi kuma bana gida ina wajen aiki. Ka kira wayar Habu mai shago sai ya bata dan na san yanzu ta dawo gida. Daga haka ta cire wayar a kunnenta tana mita. Kai samarin zamani dai babu kunya. Ki ga fa wannan ja'iran dan makwabci na ne. Akwai yar makwabtanmu da yake so bata da waya, kullum sai ya kira. Kullum sai ya kira a wayata sun yi wayar dare. Yau kuma ban san wace fitina ta sa shi kira da ranar Allah ba. Hibba da ke cikin jin daɗi ta yar dariya kawai. Baba Saudan ma sai bata sake cewa komai ba, ta ajiye wayar a dining ɗin ta ci gaba da aikinta. Aiko wani sanyi ya sake sauka a zuciyar Hibba. Cikin dabara da wayan da Allah ya bata ta shiga gyara zaman kayan abincin dining ɗin har ta iso ga wayar. Cikin dabara ta ɗauka ta ƙasa da ita ta sa a code a silent kafin ta faki idon Baba Saude ta tura a cikin zani. A daidai wannan lokacin masta ya turo ƙofar falon ya shigo da sallama ciki ciki. Cike da mutuntawa a gare sa, Baba Saude ta washe baki tana faɗin, babana sannu da dawowa. Sauran juyawa Hibba da san ba jin sallamar sa ta yi ba ta yi. Idan ta ya sauka a kansa daidai yana gyaɗa ma Baba Saude kansa. Baba ya gidan, ya faɗa a taƙaice yana ƙoƙarin kuce Hibba da ya nuna tamkar ma bai ganta a falon ba. Gida alhamdulillahi babana, dan yau na ƙara samun yar tayin hira. Sara ya fahimci Hibba da ke take nufi, don haka ya fara hawa step ɗin kawai ba tare da ya sake cewa komai ba. Harara Hibba ta raka bayansa da ita, wani sashi na zuciyarta na jin tsananin takaicinsa da kallonsa mutum mai tsananin girman kai da wulakanci. Sai da ya ɓace magananta ta ɗauke kanta da duban Baba Saude. Mama, tunda mun gama ni ma bari na je na sallah. Jiyowa Baba Saude da ke nufar kicin ɗin ta dube ta, idiyata kin fi ni gaskiya kam. Je kiki ni ma bara na haɗa ma babana abinci da Habibu sun dawo sai ya kai masa sama.
To mama, Hibba ta faɗa tana nufar upstairs ɗin. Har ta hau step na biyu, Baba Saude ta dakatar da ita. Kin ga, ya haƙuri, ko za ki dawo ki tafi masa ma da abincin ma kawai. A saman nan ake shirya masa shi. Don tun da ta ga ya dawo to yunwa yake ji. Hibba dai da yake neman hita hanyar kwaɓuta take yi kafin Baba Saude ta farga da rashin wayarta, da sauri ta ce, to baba, ki bari kawai su dawo sai su kai masa kamar yadda kuka saba, kar kuma kaiwar tawa ya sa hakan bai masa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata.